Na rantse da Allah kana ɓata min lokaci, lokaci na ta tafiya. Eh, sauri nake yi zan fita. Ka matsa min kan na ture ka kuma ka ce na karya wani dokan, dun ko abin karya doka bai yawa gaban ku. Zan wuce.
Ki ture ni kuma?
Eh.
Ni za ki ture?
To shi yasa nace ka matsa min zan wuce.
Ke wai ba ki tunanin ni mijinki ne, haƙi da haƙi ina da haƙi a kanki.
Dan girman Allah ka rufa min asiri da wannan haƙi-haƙin naka ka matsa min.
Abincin rana fa wa zai dafa mu?
Wai da Allah in tambaye ka mana malam. Wai bai baka auro ne? Wai ya ne kake min irin wannan abin ne?
Kamar ya baiwa. Yanzu ni kenan ban da haƙi in ce ki bani abinci?
A hello Musti, ya aka yi? A'a, ga nan ina fitowa. Ga nan ina zuwa sai mu yi convoy din. Ok, babu damuwa. Haba, DJ Barde fa ce. Akwai shoki. Dole in girgije mana mu cashe. Wallahi kwana biyu ka san sai a hankali. Babu damuwa to.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba matsala, gani nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ina ba zai yi ba. Wani ƙato ya kira ki wai wani za a kira wani barde sai a cashe a wani wannan. Ki je ki dinga juya ɗuwayuka, ƙattun banza da wofi suna kallo kenan. Ni wallahi ban yi lalacewa haka ba.
A cikin su ka ɗauko ni ba. A cikin kantin ka ɗauko ni.
Ni ba a cikin katti na ɗauko ki ba, ni a gidanku na ɗauko ki.
Amma a makaranta ai ka fara gani na.
Eh.
To dan Allah ka matsa min in wuce.
To wai makaranta hauka ne? Karatu hauka ne?
Kana ɓata min lokaci, sai an jima.
Ki tsaya ki ji.
A ka shigo mana.
Ha?
Ai sake jiki kamar gidanka ne na.
To.
Ban gane ba. Wannan kuma waye da izinin wa wannan katon ya shigo?
Ah.
Sorry. Bestina ne wannan. Hostel nasu ne suka samu matsala, sai na ce to ya zo gida mana ya kwana 2, ai babu damuwa.
Wannan katon ya zo gida.
Sannu fa.
Yawa, sannu.
Yawwa.
Mu shiga ba.
A kai, haba, Allah ya kiyaye. Ai lalacewa ta bata kai haka ba. Wannan wani irin iskanci ne ke? Ni fa ban san me yake nufi da ni ba. Ta yaya za a ki kawo wani ƙato gidana? Ki ce kuma wai ya shigo.
Bestina ne fa na makarantar mu.
Yawwa.
Ka san shakuwa da yake tsakanina da wannan bawan Allah?
Gaya mai.
San sakuwar da tun kafin na san ka nake tare da bestina.
Eh, sai kuma ki kawo shi gidan aure. Duk iskancin da kuke a makaranta bai isa ba sai kin kawo shi gida.
No, wallahi sai dai in kai ne dan iska. Amma bestina ba dan iska ba. Duk kalmar iskanci ma bai san shi ba sai yanzu da ka faɗa.
Correct.
Kai malam. Kai haka ake ka shigo gidan mata aure zangai zangai baya izinin miji ba komai?
Gidan bestin shi ne. Ko haka ba bestin?
Yes. Kai. Wallahi zafi nake ji, wai ba bayi ne in shiga in yi wanka?
Akwai bayi mana.
Allah kiyaye, Allah kiyaye. Dan ubanka, hotel ne nan ko mai gidan matan aure ne da mijinta? Ku zo zangai zangai sai ka ce za ka yi. Allah tona miki asiri kenan. Kwarta yake kawowa gida kenan. Kin yi tunanin na fita ko? To ban fita ba, ina nan.
Ah.
In kai magana an ban fasa ma baki ba, Allah tsine mu.
To ke waye wannan ne shi?
Besti na mijin da nace na aura.
Eh.
Shi ne.
Ka. Amma wannan ina ga ɗan ƙauye ne ko? Bai waye ba.
Kai.
Bai waye ba.
Kai, fita ka bar mu gida, an ba ka ina faffasa ma baki na.
Wallahi idan besti ya fita ni ma na tafi.
Ya?
Wallahi idan besti ya fita a gidan nan ni ma na tafi.